لست ببنت لا جذور لها، ولست مجهولة مقطوعة النسب. يا درة حفظت بالأمس غالية، واليوم يبغونها للهو واللعب.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، إن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna nan a darasin nan mai taken ɗiya mace a wurin 'yan Shi'a, yadda suka wulaƙanta ta. Kuma a darasin da ya gabata mun yi bayanin har ma 'ya'yan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ba su ƙyale ba, don haka suka kore wa annabi 'ya'yan shi. Yau insha Allah mu ga ya kamata a ce mu san suwaye 'ya'yan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. At-ta'rif bi abna'i wa banatin nabi tafsilan, sanin suwaye ‘ya'yan annabi sallallahu alaihi wasallam maza da kuma mata ta hanyar bayani filla-filla. Linnabi sallallahu alaihi wasallam abna'un wa banat. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana da ‘ya'ya maza, yana da ‘ya'ya mata. Yumkinu ijmaluhum fi ma yali, zai mu tattaro su cikin abin nan da ke zuwa, kamar yadda zo a littafin Zadul Ma'ad na Ibn al-Qayyim. Na farko dai babban ɗan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam Alƙasim, wanda ake mai kinaya da shi, wa Abdullahi da Abdullahi, wa huma ibna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, su bin ƴaƴan annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Fa amma Alqasim faqad tuwfiya wa huwa tiflun fi Makka. Qasim ya rasu yana yaro a Makka. Huwa awwalu mayyitin min auladin nabi sallallahu alaihi wasallam, shine farkon ɗan annabi namiji da ya fara rasuwa bi Makka da Makka. Summa mata ba'adahu fi Makka ta aidan ibnuhu Abdullahi. Kum wanda ya rasu shine dai Abdullahi nan shi ma da ya rasu a Makka, ɗan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wane? Qasim da Abdullahi, dukkaninsu sun rasu ne a Makka. Faƙalar Asil bin Wa'il, daga nan ne ƙasir gumin arnan nan na cikin ƙabilar Ƙuraisha da ake ce Asil bin Wa'il As-Sahami yake cewa qadin qata'a nasluhu, cewa tsatsan annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanke, fa huwa abtar, mai yankakken baya ne, da ya ga 'ya'yan shi maza biyu sun rasu. Fa anzalallahu qawluhu, sai Allah subhanahu wata'ala ya saukar da faɗin sa, inna a'tainaka al-kautsar, haƙiƙa haƙiƙa mun maka kyauta mai yawa, fa salli li rabbika, kai sallah domin mahaliccinka, wani har kai yanka domin shi. Inna shani aka, maƙiyinka, huwal abtaru, shine mai yankakken baya. Asil bin Wa'il. Na biyu cikin 'ya'yan annabi sallallahu alaihi wasallam maza akwai Ibrahimu, wa huwa Ibnu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min jariyatihi Mariyatul Qibtiyya, shine dan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga baiwar annabi mai suna Mariyatul Qibtiyya. Wulida sana 8 lil hijra, an haife shi shekara ta 8 bayan hijira. Wa qad aqqa anhu nabi sallallahu alaihi wasallam bishahin fil yawm sabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam Ya yanka rago ko tinkiya dangane da haihuwan Ibrahim a rana na bakwai min wuladati. Wa halaka ra'asahu, ya aske gashin shi. Wa tasaddaqa bi zinati sha'rihi fidda alal miskin, ya ba da au ma'auni na gashin shi, ya sadakan wato azurfa ga miskinai, akan miskini. Wa amara bi sha'ri fa dufina fil ard, ya umarni da gashin shi cewa a rufe a ƙasa. Wa tufiya Ibrahim wa huwa Ibnu sitti ashara shaharan. Ibrahim ya rasu yana da wata 9. Wakila ibn 18 shaharan, aka ce yana da wata 18. Wasu ce yana da wata 10, yana da wata 19, wasu suka ce yana da wata 18. Wa fi dufina fil Baqi bil Madina, an rufe shi a makabartar Baqi da ke Madina. Wa kanat wafatuhu yawm thulatha, rasuwarsa ta kasance ranar Litini, li ashri layalin, to bayan wucewan kwana 3, min shahar Rabiul Awwal, daga watan Rabiul Awwal, fi sanatil ashira, a shekara ta 10, lil hijira, bayan hijira. Sai babban yar Annabi sallallahu alaihi wasallam wacce take ɓangaren mata, ita ce Sayyidatu Zainab. Wa hiya bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, yar ma'aiki ne Muhammad bin Abdullahi al-Qurashi al-Hashimi. Wa ummuha Khadija bintu Khuwailid, mahaifiyarta ita ce Khadija yar Khuwailid. Wa kanat akbaru banatihi, ta kasance ita ce babban yar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga ɓangaren mata. Wulidat qabla al-bi'tha, an haife ta kafin turo ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bi mudda qalila, da wani ɗan lokaci kaɗan. Innaha ashiru sinin, ana ganin shekara 10 ne wadda ata ummuha, mahaifiyarta ta haife ta bayan turo Annabi sallallahu, kafin a turo Annabi da shekara 10. Wa hiya fil khamisatu fil khamisa wal arba'in, ta rasu tana mamanta tana da shekara ta 40 kai da biyar. Wata zawwaja Ibnu khalatuha, wanda ya aure ta shine dan innata Abul As bin Rabi al-Hashimi. Wa ummuhu, mahaifiyar shi al-Aishimi kai. Wa ummuhu Halatu bintu Khuwailid, mahaifiyar shi ita ce Hala yar Khuwailid, yar uwar Khadija kenan. Wa qad waladat Zainab li Abil As Aliyan wa Umama. Zainab ta haifan ma Abul As ‘ya'ya guda biyu, akwai Ali, kun ga Abul As ya sa sunan Ali saboda yana ƙaunan Ali, ba kamar yadda yin Shi'a suke faɗi ba. Wa Umama, da Umama, wanda kuma Umaman nan ‘yar Zainab ita ce wadda Ali ya aura bayan rasuwar Fatima. Wa tuwfiya Ali wa huwa sagir, Aliyu ya rasu yana ƙarami. Wa baqiyat Umama, Umama ta wanzu, fa tazawaja Ali bin Abi Talib ba'da wafati sayyidati Fatima. Wannan kamar maganan da na gabatar da zuke. Wa kana Zainab radiyallahu anha min as-sayyidatil muhajirat. Zainab tana cikin wa'inda suka yi hijira. Kun ga kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba Fatima ba ne kadai yashi mata kamar yadda Shi'a suke faɗi. Kuma na ce ga Qur'ani ya tabbatar da haka, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika. Munaqibu sayyidatu Zainab radiyallahu anha, daraja da kima da falalar sayyidatu Zainab. Rawal muhaddithin wa kuttabu siyar, malaman hadisi da marubuta tarihi sun rawaito iddatu ahadith fi manaqibuha radiyallahu anha, sun rawaito hadisai daban-daban da suke bayanin falala da kima da girma da darajar sayyidatu wato Zainab. Robin Sa'ad wal Hakim bi isnadaihima an Aisha radiyallahu anha. Kun ga Aisha ba ta kin ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani falala na Ahlul Bait zaka samu daga bakin Aisha, Annabi ya faɗa, ita kuma ta isar ma duniya. Ina kinta ga Ahlul Baiti? Hatta hadisin kololuwa na cewa Fatima ita ce shugaban matan gidan aljanna, wa ya rawaito hadisin? Aisha Ummul mu'minina. Kololuwar daraja ko a duniya ka samu a ce kai ka zama ma dan aljanna, bugu da ƙari aka ce shugaban matan gidan aljanna, wa ya rawaito hadisin? Aisha. To Aisha haka falalar Zainab ɗin nan, Aisha Allah ya ƙara mata yadda ita ce ta rawaito. Aisha ta rawaito an Aisha radi anna Abul As bin Rabi kana fi man shahida Badaran. Abul As yana cikin wanda ya halarci Badar ma'al mushrikin, ta yana cikin tawagan mushrikai. Aka kamo shi, Wanda ya kamo shine Abdullahi bin Jubair bin Uman al-Ansari, ya kama shi a matsayin bawa, aka kama shi a matsayin wato kamamman yaƙi. Falamma ba'atha ahlu Makka fi fidai asrahum, yayin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya niyan zai fanshe su, zai ba da fansan su, ‘yan Maka suka turo da dukiyar da za a fanshi wato kamammun su na yaƙi. Qaddama fi fidai Abil As akhuhu Umar bin Rabi wa bu'ithat ma'ahu Zainab binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya kawo wato abin da za a fanshi Abil As dan uwan shi ne Umar bin Rabi. Sa'annan aka turo tare da shi Zainab yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa hiya yawma izin bi Makka, sanda aka kama mijin nata tana Makka. Bi qiladatin, aka turo da wani wato ita Zainab da ta tashi turowa sai ta turo da qilada, wani abun wuya. Wannan abun wuya kanat li Khadija, na Khadija ne binti Khuwailid, yana cikin kayan Khadija binti Khuwailid. Wa kanat Khadija binti Khuwailid adkhalata bi tilka alqilada ala Abil As, sanda za a aurar da ita ta shigar da ita tare da wannan qilada, wannan abun wuyar. Lokacin da za ta shige ta tare a gidan Abil As, Khadija ta ɗauki wannan abun wuyan ta ba ‘yarta Zainab. Saboda haka sanda aka nemi a kawo abun fansa, sai su Abul As suka turo da wannan kaya, aka turo da wannan ƙilada dan a fanshi wato Abul As da shi, wato wanda Zainab ta turo da shi. Allah subhanahu wata'ala ya ƙawa wa Zainab yadda. Da yayin da manzon Allah falamma ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wannan, Arafa, sai ya gano wannan, waraqalaha, sai ya tausaya mata, wa zakara Khadija, ya tuna Khadija, wa tarahama alaiha, ya ce kai Allah ya ji kan Khadija. Wa qala in ra'aytum an tutliqu laha asira, in kuka ga dama ku sakan ma Zainab kaman manta, dan Zainab na maka ta turo da wannan kilada ta zinare ta a dan a saki mijinta. Wa turaddu ilaiha mata'aha, kuma yar mata da kayanta. Qalu na'am ya Rasulullah, sai sahabbai suka ce zami haka ya ma'aikin Allah. Fa atlaqu Abul As, suka saki mijinta bin Rabi, wa raddu ala Zainab qiladatiha, aka mayar wa Zainab wannan abun wuya nata. Wa akhadha an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ala Abil As ay yukhalli sabila, aka ɗauki alƙawari tsakanin Abil As da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa in ya koma maka zai saki Zainab ta taho. Fa wa'adahu bidhalika, shi kuma yin ma'aiki alƙawarin haka. Wannan falalar na daga cikin falalarta, hadisai daban-daban sun zo suna bayanin falalarta. Saboda haka amma dai a gurguje za mu tsallake mu je maganan Sayyadati Ruqayya. Ruqayya ita ma 'yar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce, wa hiya bintu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, 'yar manzan Allah ne Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib al-Hashimi al-Quraish. Wa ummuha Khadijatu bintu Khuwailid, mahaifiyarta ita ce Khadijatu bintu Khuwailid. Kanat wuladatuha sana 33, a shekara ta 33 min maulidi abiha, daga haihuwar mahaifinta. Sanda Annabi ya kai shekara ta 33 ya haifi wannan ya mai suna Ruqayya. Allah ya ƙara wa Ruqayya yadda. Wa kanat radiyallahu anha qabla al-hijra tahta Utbah bin Abi Lahab. Kafin hijira ta kasance, kafin zuwan musulunci, tana ƙarƙashin Utbah bin Abi Lahab. Wa kanat ukhtaha Ummu Kulthum, yar uwarta kuma Ummu Kulthum tahta Utbatu bin Abi Lahab. Yar uwarta kuma Ummu Kulthum tana ƙarƙashin Utbatu dan Abi Lahab. Falamma nazala qaulullahi ta'ala, yayin da faɗin Allah subhanahu wata'ala ya sauka, tabbat yada abi lahabi wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran zata lahabin wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidha hablum min masad. Qala lahuma abahuma, sai Abu Talib ya gaya wa 'ya'yan shi ɗin nan, Abu Lahab ya ce wa ummuha hammalatul hatab, da mahaifiyar wa'annan 'ya'ya biyu da take hammalatul hatab. Faraka ibnata Muhammad, da maman da baban suka ce ma 'ya'yansu biyu ɗin nan su Utba cewa su rabu da 'ya'yan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam biyu, Zainab kenan da Ummu Kulthum. Wa qala Abu Lahab ra'asi min ra'asi kuma haramun. Haka Abu Lahab ya gaya wa 'ya'yan shi guda biyun nan, in lam tufarika ibnata Muhammadin, Kaina daga kanku haramun ne in dai har ba ku rabu da 'ya'yan Muhammadu ba. Fa faraqahuma, shine suka rabu da 'ya'yan, suka sako 'ya'yan annabin nan guda biyu. Wa qad tazawwajaha Uthman bin Affan bi Makka. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bayan an rabu da Usman ya aure ɗayan a Makka. Wa hajara ila ardil Habasha, ya hijira zuwa Habasha. Waladat lahu hunaka ibnan, sai ta haifan mai ɗa a can, fasammahu Abdullahi, sai ya sanya mai sunan Abdullahi, sunan mahaifin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda Abdullahi mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam dan uwar kakashi ne, tunda Abdullahi da Baida mahaifiyar kakar Usman, maman Arwa, Arwa ita ce maman Usman, Baida ita ce kakar Usman, yan biyu aka haife su da Abdullahi mahaifin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fa kana yukanna bihi, ana ce mai Abu Abdullahi. Wa mata wa huwa sagir. Shi dan Usman ɗin mai suna Abdullahi wanda ya haife shi da ‘yar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu wa huwa sagir. Wa qila mata fi Jumadal ula, aka ce ya rasu a Jumadal ula ne sana arba, shekara ta huɗu, wa huwa Ibnu sitti sin, yana da shekara 6. Na ƙara hudiku, wato wannan ne zakara ne ya cake shi ya rasu fi ainihi a idan shi. Fatawar rama, sai idan shi ya samu matsala, wa marida, ya rashin lafiya, wa mata, ya rasu. Fada'iluha, falalatta, wa munaqibaha, da darajarta, radiyallahu anha, Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mata yadda. Qad warada fi fada'iliha majmu'atun min ahadith, hadisai daban-daban sun zo suna bayanin falalar Zainab, suna bayanin kai falalar ita Ruqayya, Allah ya ƙara mata yadda. Wa min zalika anna hajarat hijratul ula, na daga cewa ta hijira ta farko ila Habasha qabla khuruj Ja'far wa ashabuhu, kafin Ja'far ya fita, Ja'far Tayyar da abokan shi radiyallahu anhu ajma'i. Summa hajarat hijrat thaniya ila al-madinati al-munawwara, sanan ta hijira ta biyu zuwa ga Madinar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa min fada'ilha, na daga cikin falalarta ita Sayyidatu Ruqayya, annaha lamma maridat amara Nabi sallallahu alaihi wasallam zawjuha Uthman bin Affan ayyata khallafa an ghazwati Badar litamridiha. Yayin da ta yi rashin lafiya, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya nemi mai gidanta Usman da ya zauna ya jinyarta, kada ya tafi yaƙin Badar, lokacin yaƙin Badar ne. Wa amma taghyibi an Badar, amma rashin zuwan shi Badar, fa innahu kanat tahtahu bintu Rasulullah, ƙarƙashin shi akwai yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kanat marida, ba ta da lafiya. Fa qala lahu Rasul sallallahu alaihi wasallam, ma'aike ce inna laka ajru rajulun mimman shahida Badaran wa sahamu, kana da lada a wurin Allah na wanda ya halarci yaƙin Badar, ka tsaya kai jinyar matarka, kuma kana da kaso in an je wurin kasa ganima. Haka aka zo aka kasa ganima da shi. Wa yu'addu dhalika manqabatun azima li Sayyidati Ruqayya, ana lura da wannan cewa wata falala ce da girma da kima da Zainab ke Ruqayya ke da shi kai, radiyallahu anhuma. Wa manzilatu, Allah ya da ita da mijinta, wa manzilatun, wata matsayi ne azima mai girma inda Nabi sallallahu alaihi wasallam, haisu adhina li Uthman, ta inda Annabi ya ma Usman izini ay ya ta'akhkhara an gazwati Badarin, cewa ba sai ya je yaƙin Badar ba. Wa hiya awwalu ma'arakatin bainal muslimin wal kuffar, shine farkon yaƙin da aka yi tsakanin musulmai da kafirai. Wa qad tuwfiyat radiyallahu anha, ta rasa, Allah ya kara mata yadda, yawmu Badr, a ranar Badar din, Allah ya gafarta mata, fi sana thaniya lil hijra, a shekara ta biyu ta hijira. Sai yar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake ce mata Ummu Kulthum radiyallahu anha, Allah ya data. Hiya Ummu Kulthum, ita ce Ummu Kulthum bintin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Annabi. Wannan ma ya ta Annabi. Shi ana korewa, sun ce ba shi bace a wurin su kwata kwata, Fatima ce. Ya ga muka ga to dai ya kamata dai a san tarihin wa'annan bayan Allah. Muhammad ita ce wato Ummu Kulthum bintin Nabi, yar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Wa ummuha Khadijatu bintu Khuwailid, mahaifiyarta ita ce Khadijatu yar Khuwailid. Tazawwaja Ibnu ammiha Utaiba, wancan da Utba, wancan ɗayan Utba ya aure ta, wannan kuma Utaiba. Ibnu ammiha Utaiba bin Abi Lahab, Utaiba dan Abi Lahab. Wa amarahu abuhu Abu Lahabin, baban shi Abu Lahab ya umarce shi ayyu tallaka, ya saki ta, lamma nazala fi qaulihi ta'ala, yayin da faɗin Allah subhanahu wata'ala ya sauka, tabbat yada Abi Lahab wa tab. Fa faraka, ya rabu da ita, walam yakun qad dakhala biha, dama bai sadu da ita ba, bai tare da ita. Falam tazal bi Makka, bata gushe ba a Makka, ma abiha, tare da mahaifinta. Wa aslamat ina aslamat Hina aslamat ummuha, ta musulunta yayin da mahaifiyarta ta rasu, ta musulunta Khadija radiyallahu anha. Wa bayat abaha, taima babanta mubaya'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma akhawatiha, tare da ƴan uwanta, hina ma baya'athu, yayin da ta mai wa hajarat ila Madina, daga baya ta hijira zuwa Madina, hija hajara Rasulullah, yayin da annabi ya hijira sallallahu alaihi wasallam. Walamma tuwfiyat Ruqayya radiyallahu anha, yayin da Ruqayya ta rasu, Allah ya jaddada Ruqayya, wayya zawjatu Usman, ita ce matan Usman bin Affan. Zawajahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ukhtaha Ummu Kulthum, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya auren mata da ya aurar da ƴar uwarta Ummu Kulthum, wato ya auren mu Usman da ƴar uwarta Ummu Kulthum. Wa tuwfiyat radiyallahu anha, ta rasu, Allah ya ƙara mata yadda, wa lam talid da shay'a, bata haifar mai komai ba. Wa kanar wafatuha fi Sha'ban, rasuwarta ya kasance a Sha'ban tis'un lil hijra, shekara 9 bayan hijira. Wa qad waradat iddatu ahadithin tadullu ala fadliha wa manaqibuha. Wato hadisai sun zo da yawa suna nuna falalarta da irin darajarta. Wa min zalika ma zakarahu Ibn Abdul Barr, yana daga ciki abin da Ibn Abdul Barr ya faɗa: kana Uthman idh matat Ruqayya qad arada alaihi Umar bin al-Khattab Hafsatu ibnatihi liyuzawwija. Yayin da Ruqayya ta rasu, manzo Allah, wannan Usman bin Affan, Umar ya zo ya bujuro mai da Hafsa dan ya aure ta. Fasakata Uthman, Usman ya shiru, li annahu qad sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadhkuruha, dan ya ji annabi na ambatanta. Fa balagha zalika rasul, labari ya je ma annabi, fa qala: ala adullu Uthman ala man huwa khairul laha, ba na nuna Usman wanda ta fita alkhairi ba, minha, wa adallaha ala man huwa khairun laha, in nuna mai shi kuma wanda ya fita cancantan alkhairi min Uthman. Shikenan, ta fatazawwaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Hafsa, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya auri Hafsa. Wa zawwaja Uthman Ummu Kulthum, shi kuma aiki ya auren ma Usman da Ummu Kulthum. Wa kana min manaqibiha radiyallahu anha, na daga cikin falalarta, Allah ya data, anna Allah zawwajaha bi rajulin hayyin, Allah subhanahu wa ta'ala ya mimman kiba radiyallahu anna zawwajaha bi rajulin hayyin. Allah subhanahu wa ta'ala na daga cikin kimata da darajarta da falalata, Allah ya auren mata da mutumin da yake da kunya, karim, Usman kenan, mai karamci. Tastahi minhul mala'ika, mala'iku na jin kunyar Usman. Khairun laha min ibn Abi Lahab, ya fi alkhairi gare ta daga dan Abu Lahab. Wa qad salla alaiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya mata sallah yayin da ta rasu. Wa fi zalika manqibatun, wa fi zalika, akwai wannan manqiba, akwai daraja azima mai girma, lima fi du'aihi, saboda abin da ke cikin yi mata addu'a, laha minar rahma, yi mata addu'a Allah ya rahamshe ta, wal maghfira, da gafara. Fa radiyallahu anha wa ardaha, Allah subhanahu wata'ala ya yarda da ita. Wa mimma sabaqa, abin da ya gaba, yattadi kadhibu shi'a, yana daga cikin zai fito karar ƙaryan in shi'a fi inkar ithbatin nabi sallallahu alaihi wasallam, da suke inkarin sabatin, cewa tabbatan ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya ada Fatima, banda Fatima, dan su a wurinsu sun kore duk wata ƴar annabi sallallahu alaihi wasallam sai Fatima. Wa yuziru fadl banatin nabi, kuma ya bayyana falalan ƴaƴan annabi sallallahu alaihi wasallam mata, wa makanatahunna inda Allahi wa rasulihi wal mu'min, da darajar su ko girman su ko matsayin su a wurin Allah subhanahu wataala da mu'minai. Sai ƴar annabi sallallahu alaihi wasallam karama, Fatima, wanda Fatima a wurin Ahlus sunna ba mai kin girmanta, ba mai kin darajarta. Za mu zo mu ji falala a Fatima. Al-mabahathul khamis, bincike na biyar, mughalati shi'atul imamiyya fi sayyidati Fatima, wuce gona da irin shi'a dangane da me? Fatima. Sun koro wa'incan 'ya'yan na annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan Fatima sun daga darajar Fatima, sun kai ta har darajar da bata kai ba. To gali shi'atul imamiyya fi sayyidati Fatima, 'yan shi'a imamiyya jafariya ithnai ashariya suna wuce gona da iri dangane da harkan da ya shafi Fatima radiyallahu anha, mugalatan shadida, wuce gona mai tsanani. Faghalu fiha wa hiya, suka wuce gona da irin dangane da ita, hiya haml fi batni ummiya, lokacin da take haml, a matsayin tana cikin uwarta, mahaifiyarta. Wa galu fi wasfi wuladatiha, kai sun kai kololuwa da wuce gona da iri wurin siffanta yadda aka haife ta, wa fi ismatiha, da kuma cewa ma ba ta kuskure, ba ta laifi, ba ta mantuwa. Hatta rafa uha fawqa martabatil anbiya, har sai da suka ɗaukaka Fatima suka ce ta fi annabawa wal mursalina, da manzani, ma adan nabi, banda dai annaba, amma ta fi duk annabawa da manzanni a wurinsu.
Wa fi ma yali ardun li ahammin li ara'i wa aqwalihim fi zalika, abinda za mu bijiro da shi maganganun su dangane da ita wane Fatima. Zakaral Fattal, wani Fattal Annaisaburi, anna Sayyidata Khadija, yake cewa wai Sayyidata Khadija radiyallahu anha shahadat min niswati Makka azalan wa itizalan, yayin da ta ɗauki cikin Fatima ta ga duk an nisance ta, wai mun tazawwajat Nabi, tun sanda ta aure Annabi, fa kana radiyallahu anha wa hiya hamlun tulaqqa ilaiha, tana tunda ta ɗauki cikin nan take haɗe da abubuwa dai, tana ta haƙuri amma akan abin da take afkuwa da shi na wahala. Wai ita wa ummu wa ita Khadija kenan, Allah ya yarda da ita. Saboda haka sai ya zama cikin nan yana ta mata nauyi, tana ta shan wahala. Ƙarshe dai wata ran tana cikin gidanta, kamar yadda suke faɗi, sai ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallam bai nan. Kawai tana cikin ya falam tash'ur, bata ji komai illa bi arba'i niswatin, sai ga mata guda huɗu, samurun tiwalun, masu kyau masu tsawo, ka annahunna min nisa'i Bani Hashim, kamar suna cikin matan Bani Hashim. Arsalahunna Allahu ta'ala ilaiha, Allah ya turo su zuwa gare ta, liyalina minha matalin nisa, dan su lura da ita abin da mata suke lura da shi na unguwar zoma, minan nisa'i inda wulada yayin haihuwa. Wa hunna Sara, da tatsuniya, wai ita ce Sara matar Annabi Ibrahim, wa Asiya, da Asiya matar Fir'auna bintu Mazahim, wa Maryam binti Imran, da Maryam ɗan Imrana, wa Kulthum ukhtu Musa, da Kulthum yar uwan Musa. Fa wada at Fatima, wasu suka karɓi haihuwar Fatima, su ne unguwar zoma. A Maimuna mai albarka, mubaraka mai albarka, zakiya tsarkakakkiya. Wa qad ashraqa nuruha hatta tabaqa buyuti Makka, sanda aka haifi Fatima haba duk haske sai da ya malale gidajen garin Makka. Wa amma sharqul ardi wa garbiha, gabashin Makka da ƙasa, gabashin ƙasa da yammacin ta duk sai da ya cika da haske. Summa dakhalna alaiha ashara niswa, sa'an nan sai wasu mata 10 suka shigo ma'a wannan distun, suna ta wa ibriqin, suna tare da wani ɗan abu haka na da ake kawo kamar ɗan tanda irin da ake sa turare, da wata 'yar buta haka ko abin shan ruwa. Fagasalat ha, suka wanke Fatima allati baina yadaiha, wadda suke take gaban su. Daga nan suka rufe ta da tufafi fari, ya shummu min hatibun hasan, ana ta jin kanshi. Wastantaqaha, sai kawai aka nemi ta yi magana. Faqalat Fatima, tace ashhadu an la ilaha illallah. Fatima tana jaririya tace ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar wa anna abi sayyid wa anna abi rasulillahi sayyidul anbiya'i, babana shugaban annabawa ne, wa anna ba'ali, mijina, sayyidul ausiya, shine shugaban wasiyai, wa waladi, ‘'ya'yana, sadatul asbab, su ne jagororin jikoki. Wa sallamat ala kulli wahidin minhunna, haka fa ta dumke tana jaririyar nan Fatima ta gaggaisa da kowa daga cikin matan nan. Wa sammatha bismuha, ta kowanne sai ta ce wance Saratu, ke ce Saratu, sannu Saratu mata Ibrahim, sannu Maryam mama Annabi Isa, sannu Asiya. Haka ta dinga bin matan nan tana gaishe da su. Wannan fa a irin tatsuniyar Shi'a kenan dangane da haihuwar Fatima. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. Saboda haka daga nan wasamma wa akazat Khadija fa alqatuhuma thadiyaha, take nan Khadija ta ɗauki ta jefa mata nonon ta, fa kanat tazdadu kulli yawmin nuran, kullum Fatima ƙara haske take wa kamalan da cika. Wa tubashirul huru bi wuladatiha, sai hurul ina a aljanna suna ta bisharan haihuwarta. Wa bashara Ahlus sama'i ba'dhum ba'dan, duk mala'ikun da ke sama kowa yana ta bishara. Wa hadis wa hadda wa haddatha wa hadithun fis sama, ya zama labari a sama. Nuru wa hadatha fis sama, ya afku a sama. Nuru zahir, wani haske ya bayyana mai ƙarfi, lam tarahul mala'ika, mala'iku ba su taɓa ganin shi ba qabla zalika. Wa kanat wuladatiha fil 20 min Jamada Thani, an haife ta ne a 20 ga watan Jumada Thani, ba da nubuwatin, bayan turo Annabi sallallahu alaihi wasallam bi 5 sinin, da shekara 5, wa ba da al-isra'i bi 3 sinin, bayan Isra'i da wato shekara 3. Ana nuna min lokaci ya riga ya taho, za dai mu daura akan wato magana abin da ya shafi haihuwar Fatima. Sannan za mu ji darajar Fatima a sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kimata a wurin musulmi Ahlus sunna, ba kamar yadda yan Shi'a suka kirkiro mata wannan tatsunoni suka jingina mata ba.
Kafin nan ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da ni da ku da duk wanda ya kama wata aƙida mara kyau, Allah ya ganar da shi ya dawo hanyar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaki tauhidi ya rusa shirka, ya taimaki musulunci ya rusa kafirci, ya taimaki imani ya rusa munafunci. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أختاه لست ببنت لا جذور لها، ولست مجهولة مقطوعة النسب. يا درة حفظت بالأمس غالية، واليوم يبغونها للهو واللعب.